Fiye da kwanaki 100 ana gwabza yaƙi tsakanin Iran da ƙawayenta a wani ɓangare, da Amurka da Isra'ila a ɗaya ɓangaren. Yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da wata yarjejeniyar da ya kira babbar nasara domin kawo ƙarshen rikicin. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya bayyana cewa za a rattaba hannu kan yarjejeniyar a ƙasar Switzerland a ranar Juma'a, yayin da jami'an Iran da Amurka suka fara bayyana wasu daga cikin abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta ruwaito, Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran ta ce yarjejeniyar ta tanadi dakatar da duk wani yaƙi nan take a dukkanin yankunan da rikicin ya shafa, ciki har da ƙasar Lebanon. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran Kazim Garib Mataimakin ministan harkokin wajen Iran Karim ya ce ɓangarorin za su ci gaba da tattaunawa na tsawon kwanaki 60 domin cimma yarjejeniya ta ƙarshe kan sauran batutuwa. Domin cimma yarjejeniya ta ƙarshe kan sauran batutuwa. To amma menene yarjejeniyar ta ƙunsa? Rahotannin kamfanin dillancin labarai na Mehr na Iran sun nuna cewa yarjejeniyar na ƙunshi da sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, dakatar da kulle tashoshin jiragen ruwa na Iran da Amurka ta yi, da kuma ci gaba da tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran. Har yanzu fadar White House bata fitar da cikakkun bayanan yarjejeniyar ba. Sai dai Trump ya buƙaci jiragen ruwa su shirya komawa aiki yayin da ake sa ran za a sake buɗe mashigar. Masana sun ce ko da an buɗe mashigar, zai ɗauki watanni kafin harkokin sufuri su dawo yadda suke. Ɗaya daga cikin manyan tambayoyin da ake yi shine ko Isra'ila za ta mutunta yarjejeniyar. Iran dai ta ce yarjejeniyar ta haɗa da tsagaita wuta a Lebanon, amma ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce sojojin ƙasarsa za su ci gaba da zama a wasu yankunan Lebanon, Siriya da Gaza da suka mamaye na wani lokaci mara iyaka. Masana sun ce wannan batu na Lebanon na iya zama babban ƙalubale ga ɗorewar yarjejeniyar. Dangane da makomar shirin nukiliyar Iran kuwa, a cewar rahoton Mehr, ɓangarorin sun amince su warware rikicin da ya shafi nukiliyar Iran cikin kwanaki 60. Trump ya shaidawa jaridar New York Times cewa za a ba Iran damar amfani da ma'adanin uranium ne kawai domin amfanin al'umma, ba domin ƙera makaman nukiliya ba. Sai dai har yanzu ba a bayyana yadda za a kwashe ɗimbin ma'adanin uranium da Iran ta tara ba, wanda shi ne ɗaya daga cikin manyan matsalolin tattaunawar. A gefe ɗaya kuma, har yanzu babu tabbacin ko za a ɗage dukkanin takunkuman da aka ƙaƙaba wa Iran. Rahotanni dai sun nuna cewa ɓangarorin za su fara da sassauta wasu daga cikin takunkuman da suka shafi sayar da mai, amma har yanzu ba a cimma matsaya kan takunkuman kulle asusun bankuna da sauran harkokin kuɗi ba. Tuni dai ƙasashen duniya suka yi maraba da yarjejeniyar, inda farashin ɗanyen mai ya faɗi da kusan kashi 4 cikin 100 bayan sanarwar labarin, yayin da kasuwannin hannayen jarin Amurka suka fara nuna alamun farfadowa. Masana tattalin arziki sun ce idan yarjejeniyar ta ɗore, za ta taimaka wajen rage tsadar makamashi da kuma rage matsin tattalin arziki a ƙasashe da dama. Sai dai sun yi gargaɗin cewa har yanzu akwai muhimman batutuwa da ba a warware ba, ciki har da makomar Hezbollah, shirin makamai masu linzami na Iran da kuma matsayin Isra'ila a Lebanon. A halin yanzu dai duniya na jiran ganin ko yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya, ko kuma za ta kasance yarjejeniya ta wucin gadi da za ta iya fuskantar sabbin ƙalubale nan gaba. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.